Kallo da
Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Leƙa Kudu, wanda RMYC TV Abuja take gabatar muku da shi. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so ka gabatar da sunanka da cikakken sunan kasuwa da matsayinka.
Ok, sunana Shehu Chairman. Na zo daga ainihin birnin Kebbi, kuma ina local, ina ƙaramar hukumar Kalgo Local Government.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji matsayinka da sunanka a aikace-aikacen da ake gudanarwa a wannan kasuwa.
Sunana, ainihin cikakken sunana Shehu ɗan Imamu. Kuma amma nan in ba ka ce Shehu Chairman ba, ba za a gane ba. Shine cikakken sunana. A wannan kasuwancin da muke, muna kasuwancin abin da ya shafi kankana da karas, kabeji, duka mutanenmu suna kawo. Kuma gaskiya ana gudanar da wannan kasuwancin lafiya lau, ba mu tare da wasu matsaloli irin waɗanda ke damun mu haka.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji irin aikace-aikacen wannan ƙungiya.
To, ƙungiyarmu ta tattaru da abubuwa kashi-kashi. Abin da muka yi ƙungiya domin mu samu zaman lafiya. Idan wasu matsaloli suka samu waɗanda ya kasance cewa ko na wani faɗa ko na wani matsaloli, mu taru tsakaninmu da sauran 'yan uwa, mu zo mu zauna mu ga ya za mu yi mu kashe waɗannan matsaloli. Kuma gaskiya mun sha tattara da matsaloli iri-iri waɗanda yake a kan darajar wannan ƙungiya, sai ya kasance cewa mu zo mu haɗu da mu da Yarbawan gaba ɗaya, mu zo mu zauna mu ga cewa mun samu zaman lafiya.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaba a wannan kasuwa mai albarka, za mu so mu ji irin nasarorin da kake bayarwa da ci gaba da kake bayarwa a kasuwa na fannin tallafawa matasa da ma ita kanta kasuwar da jihar.
To, ainihi alhamdulillah mun samu nasarori. Dan da ina ganin mu uku ne. Akwai Alhaji Sahabi Bagobiri, akwai Alhaji Umaru, waɗanda yake mu uku ɗin nan mu ne muka fara kasuwanci a nan. A cikin haka nan Allah da iko ne ya ƙaddara, a hankali a hankali yara suna ganin abubuwa na alheri waɗanda muke suna shigowa. Yau muna tallafa ma mutum sama ga mutum 800 zuwa miliyan 1 waɗanda ke cin abinci cikin wannan wurin.
Ranka ya daɗe, a kan kanka wane irin ci gaba da nasarori ka samu dangane da wannan kasuwanci?
To, alhamdulillah na samu nasarori sosai, domin akan wannan kasuwanci wanda ni dogaro gare shi, Allah ya taimake ni na samu, nan nake ciyar da iyalaina, nan nake komi, kuma na samu a cikin wannan kasuwancin na yi gida, na yi abubuwa dai ga sunan waɗanda yake na tallafa ma mutane da kuma ainihin taimaka ma kaina da taimaka ma bayana.
Wannan kayayyakin da kuke samarwa, nau'in su kankana da karas da ayaba, daga ina kuke samar da su? Shin kuna noma su ne a nan ko kuma?
To, akwai waɗanda muka noma, akwai waɗanda kuma muka siyowa jihohinmu na arewaci. Muna kawo Jigawa, muna kawo Kebbi, muna kawo Neja, muna kawo Gombe. Duk dai daga jihohin arewa muka ɗauke su nan muna kawo.
Wane ƙalubale ne yake damun ka a dangane da wannan kasuwanci?
To, ƙalubalen da ga damun mu a wannan kasuwanci, wani lokaci za a samu, wani lokaci za a yi hasara a kai. Kuma yanzu ga tsadan rayuwa ya yi yawa. Wanda yake za a kawo kaya, sai ka ga kayan nan irin ribar da muke samu da yanzu sai dai a hankali. In an samu yau, gobe za a rasa. Kuma gaskiya dai yanzu abubuwa matsin tattalin arziki ya yi ƙaranci yanzu nan, ana dai hankuri.
Ranka ya daɗe, ko akwai wani albishir da za ka yi wa masu kallo da sauraro dangane da nau'in kayayyakin ku?
To, albishirin da za a nema mutane waɗanda ya kasance cewa game da wannan kayan wanda mutane ya kamata su yi shine a sanya haƙuri. Don in haƙuri ya shige gaba, to shine nan na za a samu nasarorin da ake so a cimma. Don haka ga muna nan muna haƙuri, kuma sauran jama'a suna yin haƙuri, kuma muna koyaushe muna ba mutane haƙuri cewa su yi haƙuri ga da nasarorin da muke son mu samu, in dai aka yi haƙuri insha Allah za mu cin musu.
A ƙarshe, ga wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da Alhaji, shin ta wace hanya zai same shi?
Eh?
Ko akwai wani kira da kake da shi ga mahukunta?
Ga mahukunta. To, abin da nake da kira ga mahukunta, mahukunta Kira na gare su, komi za a yi a zan ka sanya haƙuri kuma a yi gaskiya a kai.
Ga wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da kai, shi ta wace hanya zai same ka?
To, wanda ke son ya yi mu'amala da ni, ko wace hanya zai same ni nan wurin, in dai mutum ya zo nan zai same ni.
Ko akwai wata lambar waya?
Ya, akwai lambar.
Da kuma Address ɗin kasuwar ita kanta.
Akwai. Nan sunan wannan kasuwa tamu Afolabi Market.
Sai lambar waya.
Lambar waya 090 61 14 55 54.
Mun gode. A ƙarshe, fatan alkhairi.
Madalla.
Fatan alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Kallo da
Za mu so mu ji sunanka da matsayinka a ƙungiyar.
To, sunana Alhaji Umaru US, Vice Chairman na wannan kasuwa ta Afolabi.
Shin yanayin hada-hadar kasuwanci yake a wannan kasuwa?
To, hada kasuwanci dai alhamdulillah, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da abubuwan da ke tafiya, muna zaune lafiya, wanda ke ƙarshen mu ma suna zaune lafiya, shine muke wa Allah godiya a kai.
Wane kira kake da shi ga abokan kasuwanci da ma al'ummar da kuke jagoranta a ƙarƙashin ka a wannan
Abokan kasuwan mu, kiran da muke su tsaya su yi gaskiya, su ji tsoron Allah, saboda jin tsoron Allah a cikin kasuwanci yana taimaka ma ɗan kasuwa, su kuma na baya gare mu su yi koyi da musu ga abubuwan da muke jagoranci na alkhairi a kai, su yi ƙoƙari su yi koyi da shi.
Mun gode. A ƙarshe sai fatan alkhairi ga
Da fata alheri, ku da ke wannan aiki, subhanahu wata'ala ya ɗaukaka ku, ya darajanta ku, ya ciyar da ku gaba, ku da sauran 'yan uwa musulmi gaba ɗaya.
Mun gode.
Kallo da.